Ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta daidaita shankulan ƙasar ta Jamhuriyar Benin da kuma ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko CEDEAO da kuma ƙasar ta Faransa. Ita kuma ƙasar ta Amurka ta yi gagarumin tsorata da gwamnatin ceton ƙasa ta CNSP, musamman ma dai a kalaman da Firayim Minister za ku jerin kalaman da ya musu akan cewa ƙasar ta Amurka bata isa ta hana su mu'amala da duk ƙasashen da suke buƙatar yi ba a faɗin duniya. A sauraro, shi yasa da muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Ha kuma zalika dai za dai ku jadda ƙasar ta Senegal take yunkurin haɗa kanta da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, musamman ma dai gurin ƙara samar da ci gaban kuɗi na bai ɗaya yayin da ake so a daina amfani da sefa a wannan yankuna, kamar yadda ƙasar ta Senegal ta bayyana akan cewa ya zama musu dole matuƙar idan sun tabbatar wa 'yan ƙasa da an samu 'yanci, to fa kamata a daina amfani da kuɗin na sefa. Kuma kazalika za dai ku da Senegal ɗin tana shirin rufe duk wani sansanonin sojojin ƙasar ta Faransa a cikin ƙasar nata. Ha kuma zalika dai za dai ku da ƙasar ta Chadi da kuma da su ƙara ƙarfafa dankon tsaro a yankin a fannin diplomasiya. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su, irin yadda ƙasar Amurka da Faransa da kuma Benin suka hankalinsu ya tashi akan irin abubuwan da suka ga Nijar ɗin tafi ƙarfinsu, kuma kazalika sun gagara katse ta duk da irin kulla-kulla da suke kulla mata. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ka dai cikakkun rahotannin. Jamhuriyar Benin dai hankalinta ya gagarumin matuƙar tashi akan irin matakan da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ke ɗauka gurin ƙin ba su goyon baya da kuma ƙin aiwatar da abubuwan da suke buƙata da Nijar ɗin ta yi, wanda dai har kawo yanzu dai gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Benin tana takaicin akan ƙin buɗe bodar ƙasar ta Nijar da Benin da gwamnatin Abdurrahman Tchiani suka ce cewa a lambaran ba za su taɓa buɗewa ba saboda wasu dalilai na tsaro. Haka zalika dai ƙasar ta Faransa ta yi gagarumin ƙara tsorata akan irin yadda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ke ƙara samun ci gaba da kuma yadda ke ƙara ƙulla wasu harƙalloli da wasu ƙasashen duniya. A halin da ake ciki ma dai sai dai ku da babban bankin duniya ta ƙara baiwa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar wani gagarumin dama. Tabbas dai Jamhuriyar Benin sun bayyana kan cewa irin abubuwan da gwamnatin Nijar take aiwatar musu abubuwa ne dai wanda bai dace ba a matsayin su dai na 'yan uwan juna, saboda tsakanin Nijar da Benin an riga da an zama 'yan uwan juna. Haka zalika dai ita ma dai ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko CEDEAO ta yi kira ga Nijar da kuma Benin akan cewa kamata su zo su sasanta tsakaninsu domin a buɗe bodar ƙasa a ci gaba da gudanar da hada-hada kamar yadda aka saba. Bai kamata a ce a ci gaba da jin kansu kuma kazalika su ci gaba da musayan kalaman yawu ga ƙasashen duniya suna sauraron irin abubuwan da ƙasar ke kullawa ba. Sai dai Jamhuriyar Nijar tana ƙara samun ci gaba ne sakamakon irin jajircewa da ta tsaya da kafafunta. Haka zalika dai Amurka ta yi gagarumin matuƙar tsorata da kuma firgita akan irin abubuwan da ta ƙasar da bai kai ya kawo ba, wato irin ƙasar da suka rena kamar Jamhuriyar Nijar ita ce dai take ɗaga musu yatsa, musamman ma dai akan irin kalamai da Firayim Ministan ƙasar ya musu wato Ali Lamine Zeine akan cewa kada su sake su ce za su kulla mu'amala da Iran. Firayim Ministan ƙasar ya ce cewa duk duniya, ba ma Amerika ba, duk duniya babu ƙasar da ta ta hana su mu'amala da ƙasar da suke so, domin ƙasar su ce, kuma kazalika su suke mulkar ƙasar su, sannan kuma su suke da 'yancin kulla alaƙa da ƙasar da suke buƙata, ba wasu turawa daga can su dinga ba su umarni ba. Ita dai Amurka ta gargaɗi Nijar akan cewa kada ta sake ta ce za ta yi mu'amala da Iran, amma kuma Nijar ta ce cewa ita fa dole sai ta yi mu'amala da Iran, domin a halin da ake cikin ma yanzu ƙasar ta Nijar ta ƙara yawan uranium ɗin da take ɗibawa da take haƙowa, sakamakon za ta fara sayarwa da ƙasar ta Iran da makamashin uranium ɗinta, wanda kuma hakan yake ci gaba da ƙara bakantawa Amurka rai da Faransa. Sai dai ta kuma Faransa dai har yanzu ta fara zama koma baya, domin uranium da Faransa take da shi ya fara dab da karewa, kuma kazalika ta rasa inda za ta sa kanta domin ta ƙara samun wannan uranium ɗin. Shi sa dai Faransa dai take tunanin cewa kamata ya kawai gwara ta yi sulhu da gwamnatin sojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, amma kuma tana ga idan ta yi sulhu da gwamnatin CNSP, ita na tunanin kamar za ta iya jin kunya ga ƙasashen duniya. Su kuma dai ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS sun ja gefe sun yi shiru kawai suna zuba ido. Su dai kawai babban burinsu shine ƙasar ta Nijar ta amince da Burkina Faso da Mali da su dawo cikin ƙungiyar domin a ci gaba da gudanar da hada-hada. Babban bankin duniya ya sanar da ya janye dakatar da ayyukan da yake yi a Nijar.
In ba ku manta ba dai, a baya bankin bayan juyin mulki bankin ya dakatar da duk wasu abubuwa da yake gudanarwa a Nijar, amma kuma yanzu babban bankin ta sanar da janye dakatarwar. Shugaban ayyukan Bankin Duniya na Nijar, Hans, wadda ya kira da suna Han Fritas, ya sanar a cikin wata sanarwa wa manema labarai da ya fitar a ranar Laraba 15 ga watan Mayun shekara ta 2024 ga ɗaukacin masu gudanar da ayyukan banki cewa kuɗaɗen da ake kashewa kan ayyukan da ake gudanarwa yanzu da kuma shirye-shiryen sabbin ayyuka a Nijar yanzu za a iya sake farawa nan take. Don tabbatar da sake fara biyan kuɗi cikin sauƙi da sauri, dole ne a ɗauki wasu ayyuka kamar ƙaddamar da tsarin sanya hannu ga duk kwangilan da ke jiran sa hannu. A halin yanzu akwai kwangiloli sama da 107 da ke jiran sa hannu wanda dole ne a sanya hannu cikin sauri. Hakanan zai zama dole a haɗa DRFSC daban-daban zuwa buƙatu ɗaya tare da tabbatar da cewa mun kasance ƙasa da rufin asusun da ake keɓe, misali shirya DRP guda na watanni 9 na ƙarshe. Bugu da ƙari, don tabbatar da sa ido sosai a cikin makonni masu zuwa, Hanfrintas ya buƙaci masu haɗin gwiwar kowane aikinsu ba da bayanai a kowane mako, misali DRF da kuma DPT da ake ƙaddamar da kuma biya, kwangiloli da aka sanya hannu, amincewa, rubutawa da kuma biyan kuɗi da aka yi akan kwangila. Babban bankin da ta ce cewa tabbas ya zama mata dole ta ci gaba da gudanar da ayyukanta a jamhuriyar Nijar, domin dakatar da ta yi ba abin da yake haifarwa face asarori a wasu bangarori. Kuma kazalika dai a halin da ake ciki dai, ƙasar ta jamhuriyar Nijar tana ƙara samun ci gaba ne daga fannoni da dama, domin dai a halin da ake ciki yanzu dai ƙasar ta Senegal, duk da dai har yanzu tana cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS, amma kuma Senegal ta ce cewa za ta haɗa kai da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso domin ci gaba da al'amuran rayuwa. Haka zalika kuma Senegal ta ƙara sanar da cewa, kamar yadda ministan harkokin ƙasar ta Senegal ya bayyana kan cewa ya zama musu dole za su rufe duk wasu sansanoni na ƙasar ta Faransa da ke cikin ƙasar ta Senegal, domin ba zai yiwu a ce cewa kusan sama da shekara 60 kenan da samun 'yanci a Senegal, amma kuma ce har yanzu wasu ƙasashe ne ke ci gaba da juya wasu ɓangarori a Senegal. Kuma haka zalika kuɗin da Senegal take amfani da shi har yanzu dai ba kuɗi ba ne wanda ƙasar Senegal ce ta samar, kuɗi ne wanda ƙasar Faransa ce ta samar, wanda kuma yau sama da shekaru 60 kenan da samun 'yancin kai a Senegal. Don haka ci gaba da amfani da kuɗi na Faransa, wato ci gaba da amfani da kuɗi na Sefa, tabbas hakan ba ƙaramin illa ba ne da kuma ƙalubale ga tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka. Dole idan ana buƙatar ci gaba kamata a bi sawun Nijar da Mali da Burkina Faso akan yunkuri da suke yi wurin ganin sun dakatar da amfani da kuɗi na Sefa, wato na bai ɗaya. Alamu dai sun fara nuna kan cewa tabbas ƙasar ta Senegal, duk da dai tana ƙarƙashin mulkin demokaradiyya, amma kuma fa kamar ra'ayinta iri ɗaya ne da ra'ayin sojoji masu kishin ƙasa da kuma son ci gaban ƙasa, ba wai masu son cika aljihunsu ba. Tabbas sabon shugaban ƙasa da aka samu, Basiru Diomaye, a ƙasar ta Senegal, tabbas alamu sun fara nunawa zai iya kawo sauye-sauye. Sai dai kuma Faransa dai ta fara tsorata tun lokacin da ta ji an ce cewa Basiru Fayomi shine dai wanda ya lashe zaɓen Senegal na shekara ta 2024, domin fa ana tunanin cewa ba fa lalle ba ne Basiru Diomaye ya ci gaba da amincewa da irin ƙudurinsu da kuma buƙatun da suke shigo ƙasar ta Senegal da su. Halin da ke ciki dai, tabbas Amurka da Faransa hankalinsu yana gagarumin tashi, domin ƙasar ta Nijar ta riga ta zama musu ciwon ido, sun rasa yadda za su yi da ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ita kuma ƙungiyar ECOWAS kawai ita burinta shine a dawo a koma cikin ƙungiyar a haɗa kawuna domin ciyar da ƙasashen yammacin Afirka. Sai dai kuma da dama dai a Nijar da Mali da Burkina Faso suna ganin cewa kawai ƙasar ƙungiyar ECOWAS an fi ƙarfinta ne, kuma kazalika duk wata buri da take son cimma ta gaza, yasa ƙasashen masu ganin sun cimma Nijar da wani mummunan manufa yasa da suka karkata akalansu zuwa jamhuriyar Benin, domin Benin ta fi kusa da jamhuriyar Nijar, kuma Nijar a wasu bangarori tana amfana da Benin, shi yasa dai suke son su kulla wata munamuna da Benin domin gudanar da mummunar aika a Nijar. Sai dai kuma sojawan Nijar sun ce cewa kar suke kallon duk wasu ƙasashe masu yunƙurin ƙullawa Nijar.